Shirin ilimantarwa, nishaɗantarwa, zauren Kannywood ne muke yin saurare. Shirin ilimantarwa, nishaɗantarwa, zauren Kannywood ne muke yin saurare. Allah kai ne buwaye, kai ne zana sa a farko. Allah sarki guda ɗaya, jalla sarkin iko. Kai ne ka bani dama, waƙa ce yau na ɗauko, gani gaban ka da ƙoƙo, kai ne na yin roƙo. Zauren Kannywood ne kiɗan soyo na ɗauko, shirin dukkan ranar Asabar kowane mako. Shirin ilimantarwa, nishaɗantarwa, zauren Kannywood ne muke yin saurare. Zauren Kannywood dai.
Haka masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saurara da ku a wani sabon shirin Zauren Kannywood. Shirin Zauren Kannywood shirin ne da ke zuwa muku kai tsaye daga gidan Rediyo Freedom Kaduna, muryar jama'a, wacce ke watsa shirye-shiryen ta kan mita 92.9 zangon FM. Sannan shiri ne da ke gayyato baƙi kuma yakan tattauna kan al'amuran da suka shafi masana'antar Kannywood. Zalika shirin ne da ke gayyato jarumai, mawaƙa, masu kwalliya, masu riƙe wuta, masu samar da kaya wato kwastoniya da dai sauransu. Sunana Aliyu Abdullahi Jama'are kuma Gambo a cikin shirin Zauren Kannywood. Sannan a yau ni kaɗai zan gabatar da shirin duba da yanayin jiki. Husaini wato Abba Mika'il Dandami bai samu shigowa ba a cikin shirin. Kamar kullum a cikin shirin ma yau muna tare da bako wanda za mu tattauna da shi. Amma kafin nan bari mu bi Aisha Muhammad Ibrahim domin ta sada mu da na'urar da ke kan inji. Aisha, an kin shirya, gare ki.
To kai, to kai, to kai, to kai. A ina muke ne? Yamma! Mata adon gari ne, namu naku ne, aure ake na gata da buƙata. Biki ake yi sansan ba mai adawa, murna muke dukkan mu da 'yan uwa, in dai akwai wadata ba mai yunwa, mai arziki ko gane baya yin ruwa, bege ba ruwa, auren wadatuwa, mun samu karuwa, za a yi ta yaɗuwa. Allah ya kai mu ranar suna mi taruwa, biyo biki biyo murna da 'yan uwa. Mata adon gari ne, namu naku ne, aure ake na gata da wadata. Bashir lalle walle, biki muke tsalle, wasifa tale, walle tale. In an ka daura aure kun wuce layin gwagware, kun shigo layin amare, ango amarya tare, ku shige gidan ku tare, gidan da an ka jere nan ne za ku tare, haƙƙin juna ku kare, a cikin ku babu bare, bare ku dinga bore. Ni ba ni so a dinga cece kuce, bare a dinga cewa me ke faruwa. Mata adon gari ne, namu naku ne, aure ake na gata da wadata. Bikin da ke da kyau sai an ga yayyafi, na kuɗi a ɓallara shi ne da yafi, ango amarya taka shi ne da yafi, a biki a dinga murna shi ne da yafi. In kun ka ce da ni ewana ba gani ba, mata ku ce da ni ewana ba gani ba, me kara hakunan ba gani ba, duk wanda ya taɓa to ba gani ba. Mata ku ɗaura leshi ku sa a warwaro, wasu ko su sa a tamfa su ɗaura gwargwaro. In dai akwai wadata san ba mai aro, kaga dai bikin manyan mata wane yaro, kowa ya zo da murna domin tattaro. Ai namu naku ne mata, namu naku ne mata, naku naku ne mata, ni naku ne mata, nawa naku ne
Nawa naku ne, naku namu ne.
Ina.
Ko nasu nasu ne?
A, nasu nasu ne.
Nasu nasu ne?
Eh.
To yamma na.
Yamma na.
To barka da shigowa.
Yawa, barka dai.
To al'umma masu sauraron, barkanmu da dawowa daga ratsin da muka yi. Daga jin wannan waƙa an san daga inda ta fito. To amma dai an ce mai waƙa bakin mai tafi daɗi.
Eh mana.
Yawwa, eh mana, haka ne. To masu sauraro za su ji sunanka.
A sunana Al'amin G Dauda, wanda aka fi sani da Emana.
Wannan haka yake. Yamana.
Emana.
To barkanka da shigowa cikin shirin zauren Kannywood.
Yawa, barka dai.
Na'am. Madadin na da masu sauraro muna maka barka da zuwa.
Na amsawa.
Yawwa. To masu sauraro za su ji ɗan takaitaccen tarihin ka, wane ne Al'amin Emana?
Emana. Al'amin Emana dai an haife shi a jihar Taraba, ƙaramar hukumar Takum. Na yi nursery, primary, na yi karatun Alkur'ani. Bayan mun sauka na muka dawo nan Kaduna, muka sake ɗorawa daga nan har dai aka dai fara dai wannan harkar waƙa, muka ɗai dai gwagwarmaya dai kasan dai nakan yi komai abin a taƙaice, gajarce, misalce.
Na haka.
Eh mana.
Eh mana. Wato a taƙaice kenan.
Eh, gajarce misalce ba.
Eh, a gajarce kuma a misalce.
Eh mana.
Wanda ya gane kenan.
Eh mana.
Eh mana. To wannan haka yake. To Al'amin Emana, waƙa ne kake yi ko kakan taka rawa a wasu fina-finai?
Eh to, kusan tun da kaga harka ce wadda ɗan juma ne da ɗan jummai. Hasali ma kusan fim ɗin ma na ma fara yi kafin ma waƙar.
Na'am.
So to amma sai ya zamana kuma Allah da Allah Ubangiji da ikonsa sai ya zamana kuma sai na fi ƙarfi ta ɓangaren waƙa.
Wato kafar karkata kan
Yawa, ɓangaren waƙa, amma har yau har gobe muna taɓa fim ɗin.
Na'am, wato akan taɓa fim.
Ya, eh mana.
To me ya janyo hankalinka wajen ba wa waƙa fifiko?
Eh to, ai ka san ya danganci, ka san wasu ka ce dama masana'antar idan kai ɗan cikinta ne, idan ka shigo to ita za ta baka gurbi da za ta ce ga abin da za ka je ka yi. Sai dai ba kai ne yauwa kai za ka zaɓi ka ce ga lalle ga abin da ni nake da buƙata ba.
Wato ba
Kaga inda irin matsalolin da ake dan fuskanta, wani wanda ba sa gane ake nan.
Na'am.
Yanzu misali nan sai mutum ya yi tunanin, okay, ina son shiga fim. Okay, in na shiga fim ɗin nan, a fim da nake son yi ina son zama jarumi. Kowa in ka tashi kawai shi damuwan shi zai zama jarumi ne. To idan ka shigo ne, to masana'antar ne za ta nuna maka ga abin da nake so ka je ka fara yi da shi. In misali jarumin kake so ka zama, amma dai ka je ka fara daga wani kamar mataki mataki ne, mizani ne. So to ga wannan matakin da za ka je ka fara da ita.
Na'am.
To idan ɗan nata ne na halaliya, to zai je bi wannan umarni da Yawa ta bashi.
umarni da masana'anta ta bashi. Na'am.
Amma idan ba dan halaliya ba ne, zai ce a'a, shi fa ga abin da ya taho yi nan, don haka shi fa in ba kaza ba shi fa ba zai yi kaza ba, saboda shi abin da ya kawo shi kenan. To shine sai ka ga an daɗe yana ta gwagwarmayan abin ba labari.
Na'am.
Amma idan ka shigo ta ce maka a'a, je can, ka gane? To sai ka yi biyayya ka koma can ɗin ka je ka wannan. To ka ji daga cikin dalilin da ka ga na fi ba ma waƙa ƙarfi kenan, saboda yanayin ɓangaren da abin da ta bani kenan.
Na'am. To ya aka yi aka tsinci kai a cikin wannan harka ta masana'antar Kannywood kuma a ɓangaren waƙa? Wato ka san kowa da yanayin yanda yake tsintan kanshi ko yanda yake farawa a wuri. Ya aka yi ka tsinci kanka a wannan cikin masana'anta?
Eh to, kafin wannan lokacin tarihi ba zai gushe ba. Dole sai na faɗi daga inda muka fara, tun da kaga misali daga makaranta muka fara.
Haka.
Kuma nan lokacin a sakandare akwai wani abin da ake kira wai club, wanda idan aka tashi break sai ku je club ɗin. To a club ɗin kashi kashi ne. Akwai wanda su ɓangaren su, su suna drama ne da waƙa haka a ciki haka, ɓangaren drama. Akwai wanda za ga su something, ga su nan dai kashi kashi. Akwai wanda za ga su fannin ilimi ne kawai su nasu, irin kamar jet club haka.
Na'am.
Mu kaga muna commercial club ne. So duk da ni a science class nake, amma sai ya zama na ce a ba zai yiwu in fito daga aji kuma sake shiga aji ba. So sai na koma ɓangaren commercial club, sai ya zama na su sun fi ba ma drama ƙarfi.
Na'am.
To so da na shiga dan drama din ne. Kaga shi manufa kamar fim din kenan ko? Sai ya zama sai na ga auki a ciki ma akwai waƙoƙi da suke ɗan yi haka, akwai ɓangare haka masu yin waƙa. Sai na ga to da yake dama tun muna yara muna irin muka ji irin waƙoƙi irin kamar na Turai haka, kan irin kuna ɗan gwalantu ɗin nan, irin something like that, ni da wani yaya na haka.
Na'am.
Sai na ce to bari in jarraba fasaha ta. To da na fara jarrabawa nan, sai na ga yanayin da mutane suka karɓa abin, sai na gano cewan kai, ina gani fa kamar na Yawwa, kamar kuma na ma fi ƙarfi ɓangaren Waƙan, saboda gaskiyar magana can ɗin ma mutane suna yaba da abin, amma na ganin sun fi Yawa, an fi yaba.
Akwai wani abu. waƙa. An fi yabawa.
So to da bacin ma mun gama makarantar, duk da lokacin ma kaga dai da Turanci ne muke wannan ababen. Kafin mun gama kuma sai na ce to kaga a arewa nake, kuma hasali ma kusan zan iya ce ba yaren da na fi ji a duniya kamar Hausa.
Hausa, na'am.
Yawwa, so sai na ga ciwon kuma bacin haka kuma ina arewa. Ka gane? Sai na ga ciwon to a to ai in dai haka ne ko na fi kusanci da Hausa, ya kamata ita ya kamata in fi ba ma gudunmawa A waƙa.
a waƙarka.
Shine sai na fara, sai na tsunduma wannan harkan, sai zama na sai na dan ko daɗin ma waƙan ma da Turanci muke. So sai na ce kai bari, sai na sake magana ɓangaren Turanci nan.
Ɓangaren al'ada.
Sai yawa, sai na dawo kawai ɓangaren al'ada, shine na tsunduma. To kaga tunda kaga dama daga can aka fara, bayan an fito din ma still aka ci gaba da irin fina-finai ɗin nan wanda za a yi recording waye a jijji su a gansu a gari haka. So to da yake dai waƙar dai ta riga ta rinjaye ni, sai zamana ba ma sanni a ɓangaren fim sosai ba in ba na faɗa ba.
Na'am. To wannan wato inkiya taka ta Emana ɗin nan.
Eh mana.
Shin ya aka yi aka samu wannan inkiya ta Emana?
Eh mana.
Eh, Emana.
Eh mana. Eh mana, an kamar da na gaya ma, kusan na ce ma tarihi dai dole dai da makarantar da ya kawo soma din. Saboda gaskiyar magana daga aji ne, yan aji ne ma duk kusan duk abin da aka tambaye ni kamar na irin hikima hakan za ka iya wannan, sai ce eh mana.
Mana, eh.
To wannan saran sai zamana sai suka laƙaba mu.
Wato a duk wani abu da aka tambaye ka ba ka sa gwiwa wurin ganin cewa ka ce eh mana.
Yawwa, ni kawai ai ni zan iya ne kawai. Especially aka ce maka abu, ni ba wani ba zan ce maka a'a ba. In dai aka ce abu harkan ilimi ne wanda kuma especially a harkan fasaha haka. So nakan ce eh mana. To sai suka samu wannan eh mana din. To bacin da na gaya maka da muka shigo club din muka zo muka fara wannan drama, to da na zo ɓangaren waƙa, to a ɓangaren waƙa sai na ga okay, bacin sunanka ai akwai inkiya.
Inkiya, na'am.
So sai na ga to a inkiya, to ni tun da yanzu na zama mawaƙi ya kamata ba dole fa in samu inkiya ba.
Ka sha bamban da
Yawwa, tun da bacin in kana da sunanka na aini dole akwai inkiya. So sai na tuna ai a aji ma ga abin da ake ce da ni. So sai na ɗauki wannan sunan sai na sa ma kaina a aji, tunda su a aji ne aka samu, ni kuma club sai na sa.
Eh mana.
Yawwa, sai na yi amfani da wannan. Kuma dalilin amfani da wannan eh mana din, eh mana yana cikon magana ne kuma salona ne, inkiya ta ce.
Haka.
Eh mana.
Eh mana. To wane ne madubinka a cikin wannan harka ta masana'antar Kannywood, musamman a ɓangaren mawaƙa misali?
Eh to kusan ni a ɓangaren waƙa da fim ma duka gaba ɗaya, ni duk wanda yake nan kusan ce ma jarumi wanda kullum shi buƙatarsa ya za yi misali ya yi abin da yake da amfani wanda zai iya gamsar da al'umma cewan wane fa cewan wannan ya san me yake a aikinsa kuma har ya zama abin yabo. Kusan ni gaskiya shine madubin duba na, saboda ni jarumi ne gaskiya madubin duba na.
Gaskiya ne.
Eh mana.
To wannan kenan. To a rayuwa a duk wani abin da mutum zai hau kan shi yakan fuskanci tasgaro, musamman kila aka ce harkar waƙa ce. Wasu za su gani ai harka ce kila ta wasu waɗanda suke da ƙarancin tarbiyya, kuma wani abu ne da ya saɓa wa addini, tunda kila wasu ana ganin kiɗe-kiɗe da sauransu. In kuma harkar fim ne ma za ka yi, ana ganin cewa wata hanya ce ka kama ta lalacewa, ta tambaɗewa. Shin kai baka fuskanci tasgaro ba daga wurin iyaye a lokacin da ka yi yunƙurin fara wannan waƙa?
Kai, gaskiya ni ban da wannan, saboda ka san dama already duk da kamar da ka yi magana a fahimta fuska, ya danganci yadda ka fuskanci abin ne, saboda ba harkar da ba wuta ba aljanna a cikinta. Kuma in ma ta ɓangaren addini ne, akwai wanda zaka ga su wanda suke tunanin yadda take a ɓangaren addini, yadda kai ka fahimci yadda take a addini, yadda wani kuma ya fuskanta daban ne.
Haka.
Ka fahimta? Yawwa, to ni irin waɗannan ababen gaskiyar magana ban samu a wannan. Kuma hasali ma kusan zan iya ce kamar ni in misali ta ɓangaren kamar iyaye ne, kamar ɓangare duk da dai baban ya riga mu gidan gaskiya kafin na fara ɗin. Kamar mahaifiyata kusan ni dai kamar tana ma proudin haka da ni ne ma, ka gane?
Tana tunƙaho.
Yawwa, to wannan abin ma sai ya sa ni kusan sai ya mun kamar wani sasarin In riƙa gane cewan kar na yi abin da fa za ta ji kunya, saboda tun da ka ga har iyayenka suna ɗan kamar suna prouding da kai, suna alfahari da kai.
Suna alfahari da kai.
To kaga bai kamata a ce ka yi abin da ba shi ba ne.
Haka.
To wannan abin ma ya taimaka min gurin tunda yanayin da suke son abin, sai na ga to dole ya kamata in yi taka tsantsan kuma kar ya zama na kuma in yi abin a sha haka. To wannan abin shi ma ya taimaka min. To sai ya zamana kamar abokai dai ba za ka dai rasa dai wanda kamar wasu na baya baya, amma dai wanda dai suke kusa da ni sosai sosai haka. To kusan da yake ka san wani lokaci sai ra'ayi ya zo ɗaya ake abota. Su ma gaskiyar magana ban da matsala. Duk da dai akwai dai irin kaman ko da cikin 'yan uwa ne akwai wanda za ka ga shi kuma me kake shi bai mai ba. To akwai irin wannan ba za ka ɗan rasa ba, wanda kuma ba zai hana ka komai ba. Akwai irin 'yan dagiya ɗin nan duka akwai irin waɗannan. To duk wannan ba za ka rasa su ba. Amma dai ka san wanda za su ma tarnaƙi su ne kamar iyaye. Ka fahimta? To su ka ga su ma baka da matsala da su, to kaga ko baka da wani ƙalubale haka so far haka ba.
Matsala. Na'am. To, wato a rayuwa ko kuma bari mu fara ɗauka, shin kawo yanzu waƙoƙi nawa kake Al'amin Emana ya buga?
Eh mana. In ka ce waƙoƙi, ka san waƙoƙi akwai waƙan suna, biki, aure, gidan rediyo, duk waƙan da na yi waƙa ce. Ka gane?
Na'am.
To ka ga in ka ce in haɗa ma wannan, ka ga ai aiki ka bani.
Na'am.
Ka fahimta? Idan kuma ka ce a'a, irin waƙoƙi ne wanda misali wanda muke irin waɗannan wanda ka yi ne domin wasu al'umma haka, misali haka don al'umma. Ka ga ba wai ka yi akan wani ba ne. Ka gane? So wannan shi ma zan iya ƙiyastawa ne in ce maka to maybe gaskiya ba za ta wuce kaza ba. Amma dai misalin ce maka ga yawan waƙa, gaskiyar magana na yi ƙarya.
Na'am.
Gaskiyar magana kenan.
Na'am. To masu sauraro, kar ku manta dai muna tattaunawa ne cikin shirin Zauren Kannywood tare da Al'amin G Dauda Emana.
Eh mana.
Haka yake. Yanzu bari mu ƙara bin Aisha domin ina ganin ta ɗan ƙara wato nishaɗantar da mu akan na'urar da ke, wato waƙar da ke kan na'ura.
Eh mana.
Haka yake.
Subhanaka Allah wahidu, tsare mu da sharri wahidu, saka wa zukata a zuhudu, raba mu da aikin za'idu, daɗa mana ƙaunar Amadu, rana ta tsayuwa ran gudu, ka kyauta makoma ta mudu, Allahu ka gafarta mana.
Allah amin, haƙuri za ka yi, mutuwa ce ta raka ta raba wayo. Allah ji kai nasa, duka mai rai zai mutu.
Allahumma salli ala Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Jimami muke.
Allahumma sayyidina Muhammadu wa alihi Muhammadu bawan Allah.
Haƙuri za ka yi.
Kullu nafsin za'iqatul maut, duk mai rai zai koma zuwa ga Allah.
Jimami muke.
Ya Rasulullahi ga baƙonka, ka roƙi Allah ya rahamshe shi, baba na yayi masa ni'ima, ya gafarta masa.
Allah amin, haƙuri za ka yi, mutuwa ce ta raka ta raba wayo. Allah ji kai nasa, duka mai rai zai mutu.
Allahu ya ƙage rayuwa, sannan kuma shi ne ya yi mai mutuwa.
Jimami muke.
Ya ƙage rana mu yi ayyukan ibada, alkhairi dare mahutan bawa.
Haƙuri za ka yi.
Kuma shi ya ƙagi farin ciki, haɗa da baƙin ciki da rashi na mutuwa.
Jimami muke.
Allahu ka yi masa rahama, sannan ka kyauta makwancinsa aljanna, samu da shi duka. Allah gafarta masa.
Allah amin, haƙuri za ka yi, mutuwa ce ta raka ta raba wayo. Allah ji kai nasa, duka mai rai zai mutu.
Babana ya riga ya mutu, ashe duniyan nan sansan ba ta da tabbas.
Jimami muke.
Sai mutuwa ta yi kewaya arewa, kudu har yamma, har ma gabas.
Hakuri za ka
Ta ɗauki tsofi har manyan yara, jira a jere har ma na cikin ba tabbas.
Jimami muke.
Kullu nafsin za'iqatul mauti, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah gafarta masa.
Al'amin haƙuri za ka yi, mutuwa ce ta raka ta raba, wayo Allah ji kai nasa. Daga mai rai zai mutu.
To na haka yi, duk wani mai rai mamaci ne, sai dai kurin ya jira lokacin shi ya zo. To Alamin, eh mana.
Eh mana.
Na'am. To gashi mun zo mun saurari wannan waƙan na duk mai rai mamaci ne, ta rayuwa kenan da mutuwa kenan ko?
Eh mana.
Eh mana. To a rayuwa, a cikin kowace sana'a mutum kan ɗauki wani ɓangare wanda zai ce ni wannan ɓangaren shi nake so na fi shura, wato na fi shahara a cikinta. Musamman kila in waƙa, tun da kai ɓangaren waƙa ne, akwai masu yin waƙoƙin soyayya, akwai masu yin waƙoƙin bege, akwai masu yin waƙoƙin siyasa, akwai masu yin waƙoƙin suna da dai sauransu. Shin kai naka wani irin salo ka ɗauka na waƙa, Alamin?
Eh to, kamar ni kusan ba a cikin wayanda ka lissafo kusan ba wacce ba na yi. Amma dai a inda na fi karkata, na fi dai ba da ƙarfi na kamar misali ɓangaren kamar su da yake ka sani ɗan ɓangaren masu kare rajin hakkin mata ne. So to
Watan kana cikin 'yan ƙungiyar Umar El Kanawi, jakadan matan Afirka ko?
Yauwa, to kaga dai duk ƙungiyar mu ɗaya. So to ni na ɗan fi sai na ɗan fi karkata ta wannan ɓangaren saboda kaga in ka kula iyayenmu ne, kuma gaskiyar magana kaga suna da rauni, sun fi mu rauni. So to ko da yaushe suna da buƙatan kulawa na musamman. So to kaga dole sai na fi karkata ta nan ɓangaren. Yauwa, to ka ji yadda na wannan kenan.
Eh mana.
Eh mana.
To misali Alamin, eh mana.
Eh mana.
A rayuwa duk abin da mutum yake yi da duka haka yanzu akwai nasarori da ƙalubale da mutum yake fuskanta a duk abin da yake yi. Bari mu fara ɗaukan nasarori a ɓangaren sana'arka ta waƙa. Wasu nasarori ka cimma a wannan ɓangare?
Eh to, a har kullum aka min irin wannan tambaya, amsar ɗaya daidai nake ba da. Kusan ita ce wannan da nake cewa misali ko a kira ni nan yanzu misali kamar a zo nan misali ana jin ababen da na yi, ka gane, a sada ni da asalin wayan da na yi domin su ɗin su, misali su yi a hira da ni su ji, ok, mai waƙa kaza an yi kaza, ka gane. To kaga ni ina ɗaukansa gaskiyar magana babban nasara ce sosai.
Na'am.
Gaskiyar magana saboda tun da kaga akan harkar aka nemo ka kuma ake hira da kai, to wannan abin gaskiya nakan ɗauke shi nasara.
Na'am.
Banda kuma ɗan dai abin da ba za a rasa ba, ka gane, ɗan ɓangaren ɗan wannan duk da dai ba wani abin da zan baka dai nan yanzu dai.
Eh mana.
Eh mana.
To mu je ɓangaren wato ƙalubale. Wasu ƙalubale ka fuskanta kama daga lokacin da ka fara ra'ayin shiga harkar waƙa zuwa yanzu?
Eh to, kaman baya ne da na gaya maka irin ɗan ƙalubale da aka fuskanta ba wani wanda ba zai hana ka rawan gaban hantsi ba. Misali su ne irin waɗannan wasu su ce maka ba haka ba, sai kuma kaman ɓangaren kaman harkar misali kaman kanta waƙar. Misali akwai ƙalubale kaga ko maganar harkar kuɗi, kaga tunda harka ce wanda take da buƙatan kuɗi, kaga ita ma ƙalubale ce. Akwai irin wannan. Abin da dai dama aka fi buƙata kar ya zamana ƙalubalen ta ma tarnaƙi ta hana ta irin sa ma sasari ka gagara rawan gaban hantsi.
Na'am.
To shine ba a so. Ka gane? Ka yi maza, ka yi ƙoƙari duk yanda za a yi kar ka bari ta kada kai saboda rayuwa gaba ɗayanta kokuwa ake.
Haka.
Ka gane? Ka samu Allah ya taimake ka, ka buga ta da ƙasa, to sai ka danne ta karta dan za ta yi ta ƙoƙarin sai ta tashi. To kaga duk tana daga cikin ƙalubale wadda ka san ba harkar da bata da ƙalubale.
Haka ne.
Eh.
Na'am. To masu sauraron mu, za mu ba da lambobin da za a ci gaba da turo saƙonni ko lambar da za a ci gaba da turo saƙonni da kuma waɗanda za su iya bin mu a shafinmu na WhatsApp. Wato lambar dai shine 0902, wato 72922066. Wannan shine lambar da za a turo saƙonni domin a yi wa baƙo tambaya ko kuma neman ƙarin haske dangane da baƙo. Lambar dai shine 090 72 92 2066. Sai kuma lambar da za a turo saƙo ta WhatsApp ko za a bibiye mu a shafin sada zumunta ta WhatsApp ita ce 08034972875. Na'am, Al'amin, eh mana.
Eh mana.
Wannan batu haka yake. Sannan kuma lambobin da za a kira mu kai tsaye ko za a kira mu domin a tofa albarkacin baki su ne maza, lambar maza 08097775449, sai kuma lambar mata 08023739992. Ga wani ya shigo. Halo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da rana.
Barkanka dai.
M Sha'ibu, Barnawa Unguwar Barde.
To, yan Sha'ibu Barnawa Unguwar Barde, muna tare da kai.
To, mun ji Al'amin eh mana.
Eh mana.
To, ni tambayar da nake so yi mai shine menene burin shi a wannan harka na waƙa da kuma fina-finai?
Na'am.
Sannan kuma menene abin da aka taɓa mai wanda ba zai taɓa manta da shi ba a harkan waƙa ko kuma a harkan fim ɗin da ya fara? Tambayoyi na guda biyu kenan, na gode.
To, yan Sha'ibu, insha Allah zai amsa. Lambobin da yi su ne 08097775449 da 08023739992. Halo. Wannan ya sauka. Su lambar da za a turo mana saƙo domin tambaya ga baƙo shine 09072292066. Hello? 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 Wannan ya yanke. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An lafiya.
Lafiya kalau.
Ya aiki?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ina babban bako barka da zuwa.
To, baƙo yana amsawa.
Yawa, Basira Aliyu Gangari da.
Wane?
Basira Aliyu Gangari da.
Basir Aliyu Gangari da?
Gangari da.
Eh.
To, baƙo yana tare da kai, muna tare da kai.
Yawa, so gaskiya muna jin daɗin abubuwan da ake yi a wannan kafa ta sada zumunta. Da fatan Allah ya sa waɗannan abubuwa da ake yi su zamana suna nishaɗantarwa kuma suna faɗakar da mutane a wasu abubuwan da ake yi.
Na'am. Na'am.
Kuma muna jin daɗin irin abubuwan shi ma da babban bakon yake badawa na gudunmawa da faɗakarwa da sauran abubuwa.
Muna tare da kai.
Yawa, da fatan Allah ya kara basira kuma Allah ya kare, Allah ya ba da sa'a.
To, amin, amin. Hello?
Hello, assalamu alaikum.
Ka biyo hanyar mata, Alhaji. Ka saɓa lamba. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malaman wannan zaure, ina muku barka da rana.
To, barka ka dai.
Alhamdulillah, kai tsaye sunana Muhammad Yalo daga Badarawa ce, kuma ina ma bako mana fatan alkhairi.
Ya mana.
Eh mana.
Bako ya amsa.
Alhamdulillah, gaskiya mun ji bako, alhamdulillah, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin.
Amin.
Ya gaskiya fatan mu har yau shi ne dai gaskiya muna jin daɗin wannan kasancewa a wannan gida, duk wanda aka gayyata ya kan amsa gayyata, to alhamdulillah mu ma muna muku farin ciki 100%.
To, muna godiya.
Domin aka saka ko su shahararrun mutane da aka sani a wannan kasa ta mun sha kira a nan kafan za a gayyace su, amma mun kasa jin sun amsa gayyatar. To a gaskiya dai ba ma jin daɗi haka. A matsayin mu na magoya bayan su, to gaskiya muna musu fata alkhairi. Abin da zan ce muna kawai abu ɗaya ne zan ce, Ubangiji Allah ƙara basira, ƙara jajircewa kawai, Allah ya taimaka.
To, amin.
Sake lafiya.
To, muna godiya. Wannan cewa ta yi, ko in ce cewa ya yi, assalam, muna muku fatan alkhairi, ina baƙo barka da zuwa. Tambaya ta shine wace ce ta fi masa amshi? Sako daga Khadija Makarfir. To kaji, wace ce ta fi maka amshi?
Akwai su da dama, amma dai kamar ɓangaren wanda tafi hanshi ɗin ita ce wannan Zubi.
Ok.
Zubin waƙa ba.
Na'am. To kin ji ya ce wacce tafi mishi amshi ita ce Zubi. Wannan saƙon ma cewa salam, ina yi wa baƙo barka da zuwa, sako daga Ɗan Juma na Gambo ko na Gabo ne, da fatan na faɗi sunan daidai. Wannan ma cewa salam, ina ne wato ina ima to wannan rubutu dai ina ganin rubutun nan shi ke karanta ne, idan ya kamata idan za a yi rubutu a yi rubutun da zai karantu ba wanda zai karanta mu ba. Wannan cewa salam, ina muku fatan alkhairi, ina wa baƙo barka da zuwa, da fatan zai koma gida lafiya. Tambaya na dai shine shekara nawa da fara waƙansa? Sako daga ƙanin Abba Alhajin Baɗi Buhari Suleiman Dandami. To Allah ya cika maka buri nan da baɗi muga in Allah da ka tafi Saudiya. To kaji shekaran ka nawa da fara waƙa ba Alamin?
Eh to, da mai da ita dai da gaske, ka gane? Bai wuce wannan 2008 ba.
Na'am.
Yawa, amma kaman kaga kafin nan lokacin muna yi, amma dai gaskiya lokacin ne na fi mai da hankali na daga wannan dai shekarar dai.
Na'am.
Na fi mai da hankali.
Wannan sako cewa salam, sunana Abubakar Umar Usman daga Mahuta, ina yi wa bako barka da zuwa wannan gidan rediyo mai albarka. Ya ce heman na.
Eh man.
To ina kai ji ga wannan kan layi. Hello. Wannan ya sauka. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka biyo lambar mata Alhaji.
Sai ka maimaita musu ka ce na matan ne wannan.
Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jama'a kai da Alami Emana, ina maka fata alheri.
To muna godiya.
To alhamdulillah, kamar kullum suna na Mubarak M Sani Kubarati da ke na Unguwar Sunusi.
To Mubarak M Sani.
To alhamdulillah, mun je babban bako fa.
Eh.
Eh mana.
Eh mana.
Gaskiya ne. To ni tambaya na da Alami Emana, yana da wani kamar manhaja ne na yadda ya dinga samun shi?
To.
Sannan kuma tambaya na na biyu. Shi cikakken ɗan Kaduna ne?
To baka kasance tare da mu a farkon shirin ba kenan.
Na rufe shirin da gaskiya yanzu.
To shikenan. Za ka ji amsa.
Da fatan bako zai koma gida lafiya.
To amin.
Na gode Alami.
Wato lambobin dai da za a ci gaba da kira, lambar maza shine 08097775449, sai lambar mata 08023739992. Hello?
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To alhamdulillah, muna muku fatan alkhairi.
To muna godiya.
Muna alamun iya mana fatan alkhairi. Kana magana da Gali Umar da kamar Bajjo.
To Gali Umar.
To alhamdulillah, gaskiya muna jin waƙoƙin shi gaskiya, kuma sai dai fatan alkhairi. Dan akwai waƙar da yi ta mama ɗin nan, gaskiya waƙar ta yi daɗi. To sannan kuma ni ma akwai wani ko akwai wani wannan kuma gaskiya da muke son iya wannan gidan rediyo.
Na'am.
Tunda su ma kaga suna labarin wasanni. Tunda akwai waƙar da yi wa gidan rediyon Burila FM. To gaskiya Burila FM, to muna son wannan gidan rediyon mu ma gaskiya dan yi mana waƙar labarin wasanni dan Allah.
Gaskiya ne.
Muna roƙon haka tunda mu dai magoya bayan wannan gidan rediyo da gaskiya, musamman irin labaran wasanni da barka da warhaka.
Haka.
To muna son bako yi mana wannan waƙa.
To.
Tashi lafiya daga Gali Umar.
To muna godiya. To ka ji ƙalubale gare ka Alami iya mana. Da fatan za ka rero ma wannan gidan rediyo mai albarka waƙa.
Insha Allah wani lokaci ya ba da.
Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Suleiman Sani Sarkin Gida.
Wane?
Sarkin Gida.
Sarkin Gida, Suleiman Sarkin Gida. To Suleiman Sarkin Gida.
Shi yasa ya zauna gida din ai. Kai gaba ɗaya ka ɓoye.
Alhamdulillah.
Na'am.
Lafiya lau. Kwana biyu.
To muna yana godiya. Sai ka ɗan ɗaga murya.
To ina ma wannan gidan rediyo fatan alkhairi.
To muna godiya.
Fatan Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin amin.
Kuma gaskiya wannan gayyato mawaƙa da suke yi muna matuƙar jin daɗi sosai sosai, domin da hakan ne akan samu wannan ya ɗago ya ɗago wannan kuma ya ɗaga ya ƙara ɗagawa a kan yadda yake.
Na'am.
Muna godiya sosai, muna godiya kuma Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyo mai albarka.
To amin, muna godiya.
Samu halartar wannan waje, Allah ya koma da kai lafiya.
To amin, muna godiya.
Na gode, na gode Suleiman Sarkin Gida.
Hello?
Assalamu alaikum.
Ka saba lamba, ka koma ka biyo layin maza. To wannan sako cewa assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara basira ya mai da Alamin gida lafiya. Eh mana, daga Uthman Murtala Rigasa.
mana. Eh mana.
Hello? Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ana Mustapha Muhammad, na kira daga Kaduna.
Wane?
Kaduna ne. Mustapha Muhammad.
To Murtala Muhammad.
Ina babban bako barka da zuwa.
To bako ya amsa.
Allah, ina maka fata alkhairi don ni kan a cikin mawaƙan nan gaskiya ni shi kaɗai ne kusa wallahi.
To muna godiya.
A gode, tashi lafiya.
To amin. To Alamin mana wannan Mubarak M Sani ya ce shin akwai wata manhaja ne wannan kuma ina ganin kila zai dai ya bi ka a wasu abun nan, kila zai iya cin karo da su.
Eh, wannan zan iya bashi, akwai number da zan ba da wanda zai yi kamar misali ko WhatsApp ko wani abin da zai iya magana, duk da dai ka kamar su sauran social media ɗin nan duka akwai su, kamar YouTube misalin in ya sa Emana TV.
In kai talla za ka cika inbox.
Ok, to.
Za mu sada ka da takarda yanzu ka je ka biya kafin abin nan.
To shikenan, zan ba da namba kawai, shi zai kira ko ya mun WhatsApp, zan gaya mishi duk yadda zai je samu.
Yawwa. Ka san abin ne. Shi dai wancan dama shi Gali Umar cewa ya haɗa ka da wani ƙalubale ne na ganin cewa ko da me ko don me ka yi wa wannan gida mai albarka waƙa, musamman ma sai ya ce a ɓangaren shirin Labarin wasanni.
Ɓangaren wasanni. Allah sarki. To ba da ma in lokaci ya ba da insha Allah za a yi.
Na'am. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wani lafiya?
Lafiya kalau.
Mun ji bako.
Na'am.
Muna murna kuma da zuwan bako.
To muna godiya.
Muna kuma ba bako fatan alheri.
Amin, bako
Ga dukkanin ma'aikatan gidan wannan rediyo muna musu fatan alheri.
To muna godiya.
A tashi lafiya.
To muna godiya. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau.
Gida.
Alhamdulillah.
To barka da shigowar bako cikin wannan gidan namu.
To bako ya amsa.
Ina mishi fatan alkhairi.
To yana godiya.
Na amsa.
To a koma a huta ko a koma lafiya ke cewa.
To ba ki san da zaki zaɓa ba? Babu tambaya ga bako?
To ni zan yi tambaya ga bako ne.
Na'am.
Don Allah ya sa mana waƙan shi mai daɗi guda ɗaya, tambaya na na farko.
To.
To tambaya na na biyu, Allah ya kai shi gida lafiya, ya sauke shi lafiya.
Amin amin.
To kai ma ina maka barka da wannan lokacin da ka samu nishaɗi a wannan lokacin.
To muna godiya. To akwai tambaya ɗaya ma. Wai shin to ya batun wuf ne, an yi wuf da kai ne koko ka san akwai fa masu waɗanda da suna nan suna jira sun riga sun abin nan. An yi wuf ne koko?
Irin kana nufin kaman wanda ake jira wadda kaman kullun omo kenan, wanda suke kwanan shago.
Yauwa, har yanzu a zaure kake kwana ne koko an samu ci gaba?
A'a ba, in ka kula ai, ni ai ban yi kama da ɗaurin suga ba ai.
Allah.
Eh ai.
Ba kwanan shago kenan.
A ina ai.
To kun ji masu buri ko niyyar aikowa ko tambayan abin gan bako, to kun dai ji an sa na riga an wuce wurin bako ya ce shi an riga fa an yi wuf.
Eh ba tuntuni ana yi shekaru ma can.
Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da wannan lokaci.
Barkan ka dai. Lafiya kalau.
Madalla, barka dai. Ina yi wa bako barka da zuwa wannan babban gida namu mai daraja da albarka.
To bako ya amsa.
Sai dai shi Al'amin Emana, ni kuma Al'amin Elan Boy.
Kun haɗu kenan.
Akwai wata waƙa gaskiya da yi mama ɗin nan da ke cewa mama, gaskiya waƙan nan ta mun daɗi wallahi. Ina son da Allah kuma an samu lokaci da ɗan samun da Allah ya ɗan motsa ni sosai sosai.
To shikenan, za a duba yiwuwar hakan insha Allah.
Gaskiya ina gaida bako, sannan Allah ne ya shi gida lafiya.
To amin. Hello? Hello?
Hello?
Ka saba lamba. To wannan sako cewa salam, sunana Coach Umar Zamani Football Club, ina yi wa bako barka da zuwa gidan rediyo mai albarka da fatan zai koma gida lafiya. Ya ce he mana.
Eh mana.
Hello?
Hello, Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malamai tare da babban bako, ina muku barka da ƙoƙari.
To, barkanka dai.
Duk da dai ban ce eh mana ba.
Eh mana.
Santana wannan gaskiya ne. To alhamdulillah, kuna tare da sarkin yaƙin Hajiya Tsandaki a wuri.
To.
Sunana Khalil M Sani Rigasa.
To, Khalil M Sani.
To Alamin eh mana, ina ma fatan alkhairi.
Ina amsa.
Gaskiya ni yanzu ina jiyo rediyon na ji muryar ka, nake to bari in zage. Ina nemi wannan kafa domin yi ma in tofa albarkacin baki na ko da fatan alkhairi ne.
Eh mana.
Duk da duk wasu abubuwa naka ina bibiyar ka shafukan ka na social media. Ina ganin yadda abubuwa ke tafiya, gaskiya sai dai mu ce alhamdulillah, Allah ya kara ma rayuwa albarka.
Amin.
Kuma kamar yadda ka
Hello?
Kamar yadda ka zo nan gidan lafiya, sai mu ce Allah ya mai da kai ga iyali lafiya.
Amin.
Dan dole mu ce ga iyali, duk wata mai shirin wai za ta yi da kai. Alhamdulillah, sai dai ko mu sani ba ko akwai niyyar tsari. Allah ya kara ma rayuwa albarka, ka tashi lafiya, na gode.
Amin, amin. Na gode.
To, bari mu ƙara leƙawa mu ji Aisha ta ƙara ɗora mana wancan faifai da ke kan bisa inji, in ya so in mun dawo sai mu ƙarasa a gurguje.
Eh mana.
Zo mu zauna, rabin raina mai faranta raina. Farin ciki na, kai ne mai sharan hawayena.
Rabin raina, rabin raina, farin cikin rayuwata. Zo mu zauna, za mu zaɓa mu fahimci juna.
Rabin raina, rabin raina, farin cikin rayuwata. Zo mu zauna, za mu saba mu fahimci juna.
Ana dacen so a tsinto, amma ba a rance a ranto, ko da ko akwai bagaranto, har ma manajan darakto, ko da ka zamo wani rakto, kuma mai kuɗi ka zanto, ƙauna ce da ta san da ba za a ke so. Shi ke kwantar da hankalin masoya juna.
Zargi kake wai zan barka, in na yi hakan na yi hauka. Rashin ka san ban da sukuni, kusa da ni in na tuna ka, kai ke faranta mini raina. A zuciya ba ni barinka, ɓacin ranka san ba na so. So faɗa mini wa ya taɓa ka, so kaman kalaman nan masu daɗin nan. Rabin raina, rabin raina, mai faranta raina.
Kawalwalniya kike, idan ke juyawa, wurin ki nan zan fake, dan ke ce tawa. Sarauniya ta kike, ni zan zama bawa. In dai za a bani komai za na baki, sai dai a ce mu wawa. In dai biyar buƙatar ki ce, sai dai a ce mu wawa. Ni ban barin ki ko za a ce da ni na ba da raina.
A kullum in mun haɗuwa, san ba ni son rabuwa. Kana da kalamai, ga ka ɗan baiwa. Ka zama jinin jiki na, mun yi shakuwa. So ne ya ja ni, ƙauna ta sa ni san ban tuna da kowa.
Shakka ni ma so ya ja ni fa masoya, don san ban mantawa da ku. Kun zama jinin jikinmu.
Eh mana.
Ina haka yake. To, bari mu ɗauki wannan saƙon da ya zo mana a shafinmu na sada zumunta na WhatsApp da yake cewa Assalam bai Kaisan Hai, wato S-Khan kenan, ya yi mana hillan, wato Indiyanci, ya ce barkanku da aiki, ina bako Alamin Emana barka da zuwa, ya sa ko, wato ya saki album ne ko yaya, kana da album kin da ka saki? Ce da fatan zai koma gida lafiya. Sannan kuma haka ya ƙara cewa dan Allah ya zauren Kannywood zai gayyato mana Abdul D1. Insha Allahu Ba da daɗewa ba, muna nan muna ta duba ƙoƙarin hakan, don duk yawancin wato jarumai da mawaƙa mukan aika musu da goron gayyata, wasu sukan samu dama, wasu kuma sukan ba da uzurin yanayin aiki. Wannan cewa ya assalam jama'ar da kai da baƙo, barka da zuwa Alamin Emana, Allah ya ƙara basira da hazaƙa, daga Mubarak M Sani Kubaraci. To Mubarak, baƙo ya amsa. Wannan Shamsiyya ce, assalamu alaikum, ina ma baƙo fatan alkhairi da fatan zai koma gida lafiya, ku tashi lafiya. To amin. Na'am, Alamin.
Eh mana.
Hello? Wa alaikum salam.
Abi, barka da rana, barka da yini.
To barkanka dai.
Masha Allah, na ji baƙo.
To ba ya.
Sunana Magaji Tela, yaron mama, baban Suhaila daga Rafin Giza.
To Magaji Tela, ka shigo ya kai so nawa ana abin nan, to amma dai
Layin mata ba.
Muna tare da kai.
Ok, to a yi haƙuri, gaskiya ni masoyin shi ne sosai domin ina jin waƙoƙin shi.
Na'am.
Ko da yaushe na ji waƙan shi, gaskiya ina yawan zama in ji ta tun daga farko har ƙarshe. Sannan da Allah ina so in ma wannan tambaya akan wai yaya suke ne da Yabu Olatunji.
Na'am.
Okay.
Olatunji?
Eh.
To.
Yawwa, da fatan za ku tashi lafiya.
To amin. To kaji tambayar shi Magaji Tela yaron mama cewa wai ya kake, me alaƙarka da Olatunji?
Da Yabo Abdulrazak Olatunji.
Na'am.
Eh, abokin harka ne, kusan zan iya ce a wannan harkar kaga amini ne kuma duka. Tunda akwai waƙoƙi da zaka ga yakan zo ya ɗan taya ni, kamar da yanzu misali muka yi da Ala ya taya ni, akwai inda ni ma nake zuwa in je in taya shi haka. Shine ake kira kamar featuring kenan haka. To duka akwai waƙoƙi da muke da su haka, akwai waƙar da ma muka yi tare ni da shi, yana yi ina yi. To duka akwai waɗannan. Inda ka ji alaƙa da muke da shi kenan.
To da fatan To abokanta ne na sana'a kuma sannan an riga an zama 'yan uwa.
Abokina ne sosai. An zama 'yan uwa.
Na'am. Lambar da za a ci gaba turo saƙo dai shine 09072922066. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Sunana Ummi daga Hayin Ɗanmani.
Ummi daga Hayin Ɗanmani. Muna tare da ke.
Eh. Ina son in tambaye baƙo shekarun shi nawa kuma da yaushe ya fara waƙa.
To insha Allah za ki ji daga bakin baƙo. Kila to bari dai ban san dalilin da ya sa kika tambaya ba, amma dai bari in baki da baƙo.
To, shekarun ba wasu masu yawa bane, tunda ban wuce wannan ɗan shekaru ne haka, ɗan ɗaura ɗan 30 haka dai da ɗan sama haka da ɗan wasu ababe haka.
Shi ne ba masu yawa ba?
Iya, ba masu yawa ba. To shekara ta ban fa kai 40 ba fa.
To da kyau, to kin ji shekarun shi 30, ta ce kuma sannan yaushe ka fara waƙa? Wannan an san kamar an amsa ta tun a baya.
An amsa ta baya.
Amma dai tun da kila yanzu ta abin nan za a iya.
Wannan 2008.
Na'am, to ya fara waƙa shekarar 2008, kimanin shekaru goma sha ashirin, oh, 19 kenan ko?
Eh, a'a.
Oh, afwan, 13.
13.
Ka san wani lokaci barin ma muna tare da masu sauraro gabaki ɗaya hankalin yakan koma kan masu sauraro domin ganin an sada su da abubuwan da suka dace.
13 ne, Ba su da yawa.
Na'am. Lambobin dai na maza su ne wanda za a kira shi ne 08097775449 da kuma na mata 08023739992. Sai mun ji daga gare ku, sannan muna tattaunawa da Al'amin Emana.
Eh man.
Hello?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malamai, barkan ku da rana, barkan ku da aiki.
Barkan ka da shigowa.
Yawwa, Baba Abu ne.
Na'am?
Nace Baba Abu ne.
Ba Baba Abu bane.
Na'am, to kuna magana da Sani Jikan Nomo ne daga Tudun Wada.
To Sani.
Na'am. Me bibi ne ko? Bakon naka.
To fa yanzu kashin kayan mu kenan a cikin shirin ko?
Wallahi tun da ina wannan na fi dai bare wuce dama dandalin nishaɗi wani mawaka.
A'a. Wannan shirin zauren Kannywood ne.
Ok, ɗin zauren Kannywood ne. To ina mai fata alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara mai basira.
To amin, ya gode.
Fatan za ku tashi lafiya.
Yawa. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ai nisa da akwatin rediyo.
Barkan ku da aiki.
To barkan ki dai.
Fatima Rigacikun.
Na'am?
Fatima daga Rigacikun.
To Fatima Rigacikun.
Muna yi ma bako fatan alkhairi.
Ina amsa.
To ku tashi lafiya.
Ba tambaya ga bako? Da?
Ba tambaya, ku tashi lafiya.
To muna godiya.
Masu gari, masu gari.
Yan mata masu gari ba?
Eh, masu gari ne.
To, ina ganin Alamin, a ƙarshe a gurguje, me fatanka da kuma saƙonka ga masoya ga baki ɗaya?
Eh to, a fatan abin da yake da ƙarshe zan masu masoya fatan alkhairi a yadda suke mana da yadda kuma yake cin mana. Tunda kaga yana cin mana, tunda kusan ko da yaushe muna samun ci gaba ne. To kaga ko wannan fatan alkhairi din ne yake cin mana. Sa'annan sai na biyunsa kuma shine wannan, tunda ka ce nan da na yi magana za ka ce za ka rubuta ni can.
Kana yin magana zan sada ka da mai ansan abin nan ba.
Bari ba su namba, duk wanda ke da buƙata zai samu Alamin Emana kai tsaye, misali ko ta WhatsApp. Ka gane, sai a yi magana, misali in kamar abin da ya kama waƙan biki, suna, aure, birthday, waye.
Ka dai yi kenan.
A'a, to ai okay, to 07068131818, 07068131818. Eh mana.
Eh mana. To wannan haka yake. Masu sauraro, gashi Alamin ya koro bayani, masu kira kuma suna ta faman kira, sannan masu turo saƙonni suna ta faman turo saƙonni. Amma dai duba da yanayin lokaci ba za mu samu wato ci gaba da ɗaukan wayoyinku ba da kuma amsa wato karanta saƙonninku. Ina ganin a nan za mu shirin Zauren Kannywood na wannan rana zai dasa aya, da fatan mai sauraro zai tara mako mai zuwa. A madadin shugaban shirin Zakar Aminu, sai kuma wacce sada da kuka yi tsaye Aisha Muhammad Ibrahim, sai bakon namu Al'amin.
Eh mana. Ji Dauda.
Ji Dauda.
Wanda aka fi sani da Eh mana.
Sai ni Aliyu Abdullahi Jama'ar na gabatar nake cewa mu kasance mako mai zuwa.
تقواها وزكها أنت خير من زكاها.
أنت ولينا ومولاها.
Ya Allah, tsare ni da sharrin zuciya a aikina.
Al'amin Emana yake faɗakarwa 'yan uwa a taƙaice.
Da na sani da ban aikata ba, da na sani da ban zo ba, da na sani da ban tanka ba, da na sani ban kalla ba, da na sani ban saurara ba, da na sani ban taɓa ba.
Kare zuciya babban aiki, tarke zuciya babban aiki, zuciya kadar kun mai baki, mai yawan zalaka ga zauki, mai sakawa a kai ga makwanta.
Gaskiya ne alam waƙa.
Ya Allah, tsare ni da sharrin zuciya a aikina. Al'amin Emana yake faɗakarwa 'yan
Tuma da lamun saurari shirin Zauren Kannywood kenan tare da Aliyu Abdullahi Jama'ar da zo muku daga nan gidan Rediyon Freedom Kaduna.
Shirin ilimantarwa.